San menene cutan ba, sai ka ji muna ce mai toilet infection, cutan sanyi.
Shi mata sun fi ɗaukan shi a toilet saboda su gabansu a buɗe yake, kuma sun fito sai ya faffashe ya zama kamar ciwo a bakin gaba.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Masu kallo, assalamu alaikum, lale marhaban, barkanmu da kasancewa tare da ku a tashar Daza TV. Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa, a cikin shirin namu na Lafiya Jari. Shirin Lafiya Jari shiri ne da ke zuwa muku a wannan tashar namu mai albarka a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Kuna iya ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta a tashar Daza TV. Kuna iya bibiyan mu a YouTube channel, Facebook, TikTok, Instagram, kai har da shafukanmu ma na WhatsApp. A cikin shirin namu na Lafiya Jari akwai wani karin maganan Hausawa da suke cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Akwai bukatan muna duba ga muhimmancin kiwon lafiya, domin kuwa sai da lafiya akan yi al'amuran yau da kullum. Hakan ya sa wannan shiri muke gayyato muku da jajirtattu, sanannu, ƙwararru a wannan fanni na kula da kiwon lafiya. Daktan da ya mana fashin baki a makon da ya shuɗe, har ila yau muna tare da shi. Sai dai al'adan shirin ba zan ara bakinsa in ci masa albasa ba. Masu kallo suna lale marhaban da daktan mu, za su ji menene sunan likitan namu.
To, assalamu alaikum masu kallon mu, sunana Dr. Tasi Ibrahim, kamar da kuka sani ni likita ne a nan Mina a asibitin Emma Ushishi. Assalamu alaikum.
Dakta, barka da zuwa cikin shirin namu. A to, masu kallon mu, kun da ji idan kun kasance masu bibiyan wannan shafin namu a makon da ya shuɗe, dakta ne dai ya mana fashin baki dangane da wani cuta wanda ya kasance ruwan dare, wanda a akasarin al'umma mukan kira shi da cutar sanyi. Wasu kuma sai ka ji wanda ma aka ɗan je makarantar kenan, wanda ba ilimin cutar ba, watan ba a san menene cutan ba, sai ka ji muna ce mai toilet infection, cutan sanyi, toilet infection. Dakta da ya yi bayani a makon da ya shuɗe. Don haka a wannan mako dakta zai ƙara mana fashin baki a gurguje kafin mu ɗaura daga inda muka tsaya.
Assalamu alaikum. A kamar yadda muka yi bayani a baya wancan mako da ya wuce akan menene toilet infection. Saboda yawanci za ka ga marasa lafiya in suka zo wurinmu, su yadda suke kiran ciwon sanyi kenan, sai su ce mashi toilet infection. To kuma in ka ce toilet infection, a tunaninsu shine su marasa lafiyan suna ganin cewa wannan ciwon cutan a toilet ne suke samu. A sai sa na yi bayani a baya cewa shi cutan nan ya kasu kashi biyu: akwai wanda ake samun shi a toilet, akwai wanda ake samun shi kuma a wurin jima'i. Mostly wanda ake samu a toilet mu mukan kira shi UTI. Kuma shi UTI ɗin nan, me yasa ake samun sa? Shine yawanci mata sun fi ɗaukan shi a toilet saboda su gaban su a buɗe yake, kuma magudanar fitsarinsu za ka ga cewa bai da zurfi sosai. To in suka je bayi wanda yake bai da tsafta sosai, za ka ga shi wannan wangaɗin cutan ya shiga cikin gabansu, kuma yana da shi ma illolinsa. Ko da ke dai a baya ba mu yi bayanan illolinsa ba. Yawancin illolinsa, yadda mace take san cewa ta samu wannan toilet infection din shine in ta je fitsari za ka ga tana jin zafi a gabanta, tana jin kamar yaji yaji haka. Za ka kuma tana yawan yin fitsari akai akai saboda shi cutan yakan je ya shiga cikin bladder ɗinta ne. To amma kuma in ya daɗe yakan hau har sama, ya je har ta abin da muke kiran shi ureter, sai ya je ya taru ta gefen kidney ɗinta, sai ka ga suna samun abin da ake kira pyelonephritis. Haka ga maza su ma sukan samu wannan cuta, ko da ke dai gaban namiji shi yana da tsawo, kuma shi magudanar fitsarinsa yana da ɗan tsawo. Usually ba su cika samun shi a toilet ba. Inda namiji ke samu yawanci kamar wanda suke at young age, namiji da ke da habit na yana jin fitsari ya daɗe a cikin maransa, ba zai je fitsarin nan bai bari, to yana iya yiwuwa ka ga cewa fitsarin ya settling a cikin bladder ɗinsa, kuma yana iya haifar masa da wannan cuta, ya kawo irritation na bladder. Ko kuma in akwai abin da muke kiran shi bladder stone, kamar dutse ne haka ya taru a cikin bladder ɗinsa, so yana iya kawo fitsari ya daɗe a cikin maransa, yana samun urinary retention. Retention ɗin nan kuma yana iya kawo infection. Ko kuma mostly mazaje kamar elderly haka, wanda suka girma suka wuce shekara 50 zuwa 60, akwai abin da suke samu ana kiran shi BPH.
That is prostate kenan. Prostate ɗin shi ya ɗan enlarging. In ya enlarging, yana matse hanyar fitsari. To sai ka ga mutum ya je fitsari.
A iya cewa 'ya'yan maraina kenan?
Eh, ba 'ya'yan a gaban ma 'ya'yan maraina yake shi. Prostate ɗin ta ciki yake. To za ga yana matsa hanyar da fitsari ke fita. To sai kaga fitsarin bai iya gama shi gaba ɗaya. In ya je fitsarin, sai kaga fitsarin kuma ya yi amma bai gama ba. To some of the fitsarin suka rage a cikin maransa. To sai kaga cewa shi ma ɗin yakan haifar masa da haka. To dalilin haka ma za ka ga in fitsarin ya taru a bladder, akwai abin da ke kiran shi back pressure. Sai ka ga fitsarin na komawa baya. In ya koma baya, zai koma cikin ureter ɗin shi, sai je taru a hannayen kidney shi ta bakin murfin kidney ɗin. That is ƙoda kenan. In ya je ta wurin su kuma, fitsarin na iya taruwa a wurin, sai kuma ya kawo another infection ta wurin da muke kiran shi pyelonephritis. Ya affecting ɗin shi su bakin kidney ɗin. So shi kaga UTI kenan, shi ma ba ƙaramin abu ne. To amma shi STI, that is sexual transmitted infection, shi ɗayan gefen kenan, ɓarin wanda akan same shi ta hanyar jima'i. Shi zaka ga mace yanda suke gane shi, inda mace za ta iya gane shi ko kuma shi namiji zai iya ganewa, shine za ka ga cewa mutum yana fitar da ruwa. Ruwan kuma za ga yana da ɗan wari-wari haka. It depends on the nature ɗin, kowane irin organism ne ya affecting. To za ka ga cewa yana samun discharge haka, ko kuma tana samun discharge, fitar da ruwa na farko kenan. Na biyu, za ka ga cewa mutum yana samun ƙaiƙayi a gabansa. Za ga suna yawan samun ƙaiƙayi a gabansa ko kuma gaban ya dinga zafi. Yawwa. Na uku kuma, za ka ga cewa wurin jima'i, especially ga mace, za ka ga tana samun zafi, tana jin zafi a wurin jima'i ɗinta. Tana jin kamar yaji yaji haka. Wani lokaci ma za ka ga, it depend on the shi level din na infection din, za ka tana iya ganin jini ma in ta je wanka. To kuma in ya kai wani matsayi ma, ko kuma daga yanda organism din da ya affect ɗinta, za ka tana iya samun jin ciwo, kaga abu ya zama kamar ulcer, kamar kuraje sun fito, sai ya faffashe ya zama kamar ciwo a bakin gabanta. Shi ma ga namiji za ga akan gaban shi yana iya samun abin da muke kiran shi ulcer, kaga kan bakin azzakarinsa ya yi ciwo.
Wannan Ciwon.
ciwo haka. To duka suna ciki. To akai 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 ya danganta daga yanda matsayin yake, saboda gaskiya abu ne wanda yake yana kawo illoli da yawa. Akwai illoli, zan iya, kamar yadda na yi bayani a wancan satin, za ka iya raba illolin shi into three categories. Na farko, ga mace ko namiji yana iya kawo matsalan shi na haihuwa, neman haihuwa, infertility. In mace tana da shi, yana iya zuwa daga bakin shi gabanta, in ya shiga ciki, ya shiga cikin mahaifa. Daga mahaifan zai je ta hannayen mahaifanta, yana zuwa bakin hannayen mahaifanta ya shiga abin da muke kiran shi fallopian tube. Daga fallopian tube har ya sama ya je affecting ɗin inda take fitar da kwai, ana ce mashi kidney. Nan ba maka ovaries. So amma abin da yake shine in ya daɗe a bakin mahaifan, tunda bakin mahaifan su ƙanana ƙanana ne, to infection ɗin yana iya affecting, sai kaga bakin mahaifanta sun kulle.
Sun kulle.
To ko da ta sadu da mai gidanta, to sai kaga shi in ya sperm cell ɗin shi in ya shiga cikin mahaifanta, maimakon ya je can hannayen su mahaifan inda in ta fitar da kwanta, Kwan nan yake zuwa ya tsaya ya jira shi sperm ɗin ya zo su haɗu a samu ɗa.
Da kwan, na'am. Ɗa, na'am.
To sai kaga bai iya wucewa saboda already infection ɗin ya yi To sai sa in mace ta same shi, yana da kyau ta maza ta je ta tuntuɓi likita, ta samu ta yi treating ɗin shi da wuri.
Ya tare, na'am.
Saboda in ya daɗe a jikin mace, babban abin da yake haifar mata kenan, sai kaga ya ja kulle bakin mahaifa.
Bakin mahaifa.
Sai a yi ta fama, a yi ta zuwa wurin likita, ana neman haihuwa, ana neman haihuwa. Shi ma haka ga namiji, in ya affecting ɗin shi, yana iya zuwa affecting ya kama abin da ke kiran shi low sperm count. Ga cewa sperm ɗin shi sun ragu, na farko ke. Na biyu ma, in ya affecting ɗin magudanan fitsarinsa, akwai abin da ke kiran shi stricture, urethral stricture, yana iya kawo kaga cewa hanyar da yakan fitar da maniyin ma ya fita ya je shiga ita gaban mace ya kulle.
Ikon Allah.
To sai kaga cewa yana da urethral stricture, za ga cewa ana tunanin mace ne ke da matsala, sai kaga
Sai ga namijin ne yake da shi.
That is ɗaya daga cikin matsalan kenan. Matsala na biyu, ga mace yakan iya bata matsala da ake kiran shi matsala na cancer, cancer of the cervix. Saboda a cikin abubuwan da suke kawo wannan matsaloli na shi STI din, akwai abin da kiran shi human papilloma virus. To, it's a virus disease wanda zai ga ya je affecting din bakin mahaifan. Akwai abin da kiran shi cervix, bakin mahaifanta, shi murfin bakin mahaifan ma kiran shi cervix. To, kuma babban illan abin shine yawanci shi bai nuna symptoms da wuri, sai ya affecting din cervix din sosai. Daga baya dai mace inda take iya fahimci wannan abin cewa tana da matsala a maranta shine za ta dinga jin kamar yaji, zafi ta saman maranta. Za ta dinga jin kamar zafi, za ga suna yawan complain cewa suna jin zafi a saman maransu.
Zafi. Ko kafin saduwa ko bayan saduwa?
Kowa kafin, tun suna ji wani lokaci in suka je a wurin saduwa sukan ji zafin sosai. To, wani lokaci ma in ya kai ya kai ya kai, za ga cewa kafin ma saduwan za ka ji suna jin zafi a maransu. Na biyu kuma, in yayi nisa, za ga suka yi sadu ma za su ga jini, za ga suna ganin jini saboda abin ya riga ya fara ci gaba.
Doctor, ma iya cewa ko wannan laluran ne ke sa mace ta ji ɗaukewan sha'awa kwata-kwata, ba ta buƙatan namiji?
Yana iya kawo haka gaskiya, yakan iya kawo, is part of it. Amma majorly dai symptoms ɗin kenan da nake maka bayani. Za ga cewa tana ganin cewa in ta yi sadu sai ka ga tana jin yaji ko kuma tana ganin jini na fita. Daga nan in ya ci gaba za ga yana developing. To, an sai sa ake encouraging mata yawanci wanda suke da age, reproductive age ɗinsu, ya zama na cewa suna zuwa suna yin gwaji, saboda shi bai cika nuna symptoms ba. To, yana da kyau time to time ki dinga zuwa kina gwaji akan wannan human papilloma virus. Akwai abin da ke kiran shi pap smear. Za ta je ne za a ɗiba ɗan sample daga jikin cervix ɗinta, sai a yi subjected ɗin shi to cytology a gani cewa yaya wannan ɗin yake. To, time to time yana da kyau ana encouraging mata saboda bai cika nunawa ba. To, that is babban illa na biyu ga mace kenan. Na uku kuma, mace mai ciki yana iya affecting ɗinta, ya affecting ɗin ɗan. Shi wannan STI ɗin, yanda yake iya affecting ɗinta shine takan iya, in ta ɗauke shi lokacin da ke da ciki, ta dinga samun yawan ƙaiƙayi, kaga cewa wani lokaci ma irin ta zama very discomfort ɗin mijinta zai zo kusa da ita. Daga nan yakan iya haifar ma ta samu ɓarin ciki. Yes, yakan kawo ɓarin ciki sosai. Na biyu kuma, in ya shiga ma ciki yana iya kashe ɗan a cikin ciki. That is babban ɗaya daga cikin abin da ke kawo kenan, ya kawo wannan intrauterine fetal death a ciki. Na uku kuma, yakan iya lokacin da in ma ɗan ya yi surviving, wurin fitowa daga cikin birth canal ɗin yana iya samun ya samu abin affecting idonsa. To, lokacin da baby ya fito aka haifi ɗan, sai kaga cewa bayan kwana 2 idon ya fara kumbura, sai ya fara ruwa, yana fitar da wasu irin ruwa haka, inda syphilis ne. An sai sa ake encouraging mata cewa lokacin da suke da juna biyu su dinga zuwa abin da ake kira antenatal. Suna zuwa wannan antenatal din. A cikin gwaje-gwaje da ake na antenatal akwai abin da ake kiran shi VDRL. Shi VDRL ɗin nan ne ana yi saboda a ga cewa in mace tana da wannan guban da ake kiran shi syphilis da ke causing ɗin wa'annan ga mata masu ciki. To, sai kaga an gano, an maza an je an magance shi, an ba da magani a kan shi. To, yadda muke gani, shi wannan cuta ba ƙaramin cuta ba ne, cuta ne wanda yake yakan haifar da matsaloli da yawa.
To, mun gode ƙwarai, Doctor. Masu kallon mu, idan yanzu kuke kasancewa da mu, fira ne tare da Dr. Tasu'u akan wannan cuta da muke yawaita kira ga toilet infection, watan wasu zai kaji sun ce cutan sanyi. Hakikanin gaskiya, dakta, ni karan kaina na razana da jin irin bayanan nan. Da sai muna tunanin dan abu ne wanda in ka dan samu maganin gargajiya zaka fi tsare da sauransu. Don yanzu zai ka ji ma masu tallan maganin gargajiyan sun yawaita a gari. Zaka ji a ce komai kaza kaza sanyi ne, kaza kaza sanyi ne. Sai ka ji kuma mutum in ya baka sai ta saka ko gudawa ko ka ji ka tafi tsari, ƙarshe ma sai dai an koma asibitin an je abin nan. Wani irin kira za ka yi ga masu irin wannan halayyan?
To, maganin gargajiya magani ne wanda yake ba za mu ce bai da kyau ba. Amma majorly kamar mu gefen likitocinmu, abin da muke da ɗan matsala da shi shine akan maganan side effect ɗin shi. Tunda kaga abu ne wanda ba a je an gwada an ga pharmacokinetic da pharmacodynamic ɗin shi ba, aka ya ne ma mode of action ɗin shi da sauransu na farko. Kuma concentration ɗin, akwai duka kowane irin magani, ko da ruwa ne ka sha da yawa, yana ba iya baka illa a cikin To, balle ka ce Duk da ma muhimmancin sa.
Na'am na'am Watan duk da ma muhimmancin shan ruwa, amma
To, kowane magani yana da irin wannan side effect ɗin da kuma, amma ya za ka yi a ce an samu safety margin ɗin shi ya ragu, a Ce abin da zai iya haifar maka shi, benefit ɗin da zai baka da side effect ɗin a dai the same ko babu. So yana da kyau in encouraging ɗin a nan, zan iya encouraging ɗin gwamnati cewa su masu maganin gargajiya gaskiya suna ƙoƙarin su iyakan ƙoƙari na su ma ba da magani. Wasu ana iya samu a yi nasara ko kuma samu ba, amma majorly shine side effect ɗinsa. Kuma yana da kyau cewa gwamnati ita ma ta shigo akan maganar wannan harkar gargajiya da kuma Islamic medicine, da zama cewa ana irin ba su wayannan faɗakarwa da za a yi subject ɗinsu to technology.
Na'am na'am.
Ka gane, wanda za a iya cewa ana samun cewa magungunan nan dai su samu cewa benefit ɗinsu a wurin da side effect. Kuma majorly shine za a ga an ce magani ɗaya yana cututtuka guda wurin 200, kaga bai iya yiwuwa haka.
Cututtuka da Na'am na'am.
Yawwa, yana da kyau duka wannan orientation din, time to time ana organizing symposium. Ya zama cewa tunda suna da association din su zo su dinga organizing din wa'annan symposium din, ana kiran scientists, suna zama su revealing din cewa da me da me suke hada akan kaza, kaga sai a samu control da management. Ka ja wani cikin maganar da zai cikin topic din.
Eh, a'a, to ai ka san wani lokaci masana yanzu masu kallon mu na nan, irin tambayoyin nan yana nan a zuciyarsu, amma kaga yanzu ka yi mana fashin baki kuma ka bambance mana tsakanin aya da tsakuwa, domin kuwa kai ga ka nuna cewa akwai muhimmanci amma ga yadda ya kamata a bi. To kagan ba a wai kushe ko kuma a fifita ɓangaren ku a bisa haka ba. Kuma tabbas in gwamnati za ta ji wannan bayanin naka sai a yi ai kamar kana ma kishin masu maganin gargajiyan ne za mu ce. Dokta, muna godiya. Madadin Dr. Tasu wanda ya zo mana fashin baki a cikin wannan shirin namu na Lafiya Jari, da kuma hukumar gudanarwa na wannan tashar Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa, a madadin wanda suka taimaka mun gurin ganin shirin nan ya zo muku, a ni Muhammad Muhammad nake fatan mu kasance tare da tashar Daza TV a koda yaushe domin ci gaba da ilmantuwa da wannan shiri na Lafiya Jari da ke zuwa muku a duk ranar Lahadi da misalin ƙarfe 8 na dare. Masala, Dakta, mun gode.
Daza TV, jihar Neja, gaskiyar zance.
Na gode.
Zagayen Neja, tashar da take muku labarai. Ba sa ƙari wajen furta gaskiyar zance, Daza.
Daza TV, jihar Neja, gaskiyar zance.
Na gode.